To alhamdulillahi, a gaskiya tun lokacin da aka asasa wannan cibiya kusan shekara 18 da suka wuce, na hangi abu makamanni haka zai iya faruwa domin tsarin da aka yi wa wannan shiri tun farko. To alhamdulillahi, an iya an yi wannan a waje, kuma abu ne wanda zai taimaki al'umma matuƙa gaya, musamman mata iyaye da yara kuma da aka haifa. Sa'annan kuma shi fanni biyu ne: ga waje da aka yi na makaranta, ga kuma waje da aka yi domin jinya. Jinyan nan ga iyayenmu mata, ga kuma yara. Sannan a cikin jinyan za a yi kulawa na yau da kullum, za a kuma gwaje-gwaje kamar laboratory, sannan musamman awu, antenatal care, wanda za a yi wa mata domin mata da suke da juna biyu, sannan kuma za a karɓi aihuwa. To bayan aihuwa kuma za a yi rigakafi. To kaga an gama komai da ɗan adam yake buƙata a hanyar harkar jinya.
To wataƙila akwai jan hankali aka yi wa 'yan uwanka 'yan siyasa, ga su dai kuna siyasa, to abin da hana kun ce cewa akwai addini ya kamata ku taimaka ko shi ne abin da ku yi farin ciki ba kuna tunanin sa jari a ciki ba.
To wannan waje gaskiya ba harka ce ta kowa da kowa. Al'umma daman an yi wannan waje, to ana bukatan kowa ya sa hannunsa, ya sa sadakatul jariyarsa, ya saka gudumawarsa domin a ci gaba da raya wajen. Saboda haka ina kira ga al'umma, duk wanke da ke da shi, kowa ma yana da hanyar da zai iya yi, wani ya ba da karfinsa, wani ya ba da iliminsa, wani ya ba da dukiyarsa, wani kowa akwai abin da zai ba da domin a inganta wajen. Ina kira al'umma su zo a tallafa don a tabbatar da wajen ya ɗore, ba a yi biki kawai a watse shikenan kuma ba. Na gode ƙwarai da gaske.